Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Haka ake a cikin wuta ga wanda isa samu kansa a cikin azaba, ko da ko za a gafarta masa, sai shekara 7,000 irin ta cikin wuta, ba irin ta nan duniya ba. Kuma an san ta dama. Shekara 1,000 ta cikin wuta ta fi shekara 7,000 ta nan duniya. Ka san ko yaya bala'in ba ƙarami ba ne. To annabi ke nema mana afo wa'annan abun guda huɗu. Na hudun, Allah ka sa siraɗin nan da ake tafiya shekara 500 a kansa, 3,000 kai da 500, Allah ka sa mu shige kamar kibtawa ido. To wannan duk addu'a ce ta Annabi Muhammadu ya roƙa mana mu al'ummarsa. To mu ma me zami? Sai mu ci gaba da roƙa wa kanmu da kanmu da wannan aya wacce ta kawo gafara, ta kawo afuwa, ta kawo rahama. Annabi ya ce wanda ya karanta amanar rasulu kafa uku da yaƙini a ransa, Allah zai ji nauyin ya mahi hisabi ran alkiyama. Kako ya kamata ka me ka riƙe ta, in ka zo addu'arka ka tsaya ka karanta ta minti 5 ka gama, kuma ka yi ta a nitse da ƙasƙantar da kai da yaƙinin abin da Allah ya faɗa haka ne, saƙon manzon Allah kuma ya isan maka. To haka Allah yake so dama. Anta maulana, Ubangiji kai ne mujibincin lamarinmu, ma'ana cinmu da shanmu da suturanmu da ɗaga mu ko ajiye mu ƙasa, kashe mu da raya mu, azurta mu da talautar da mu. Allah ƙaddararka ta alkhairi ko ta shari, Allah duk mun rungume ta, mun san kai kake yi. Shine anta maulana, maula ta Allah kenan.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwa ne daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Komai ka tabbatar motsinka da tashinka waye Allah ne, cinka da shanka Allah ne, arzikinka da talauta ka Allah ne, wanda kake bi Allah ne, wanda kake bautawa Allah ne, duk bala'i in yi zo maka Allah ne, in alheri izo maka Allah ne. Shine dama imani. To minu bil qadari khairihi wa sharrihi, ka ba da gaskiya da kaddara ta alheri in ta zo kai maraba, in ta sharce kai maraba da ita. Misali wani ya tambaye manzon Allah, ya Rasulullahi, me ake nufi tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi? Sai ce kamar ka je gida ne sai ka tarar gidanka ya kama da wuta, da dukiyarka da 'ya'yanka da matanka duk sun hallaka. To kakkai surutu, kakka gaya Allah bakan magana akan wannan. A'a, Allah na gode, alhamdulillah, kaddara ce ka ɗoro ta sharrin Allah na karɓa. To in ka gaya Allah wannan, Allah zai ninka ma abubuwan da baka zaton zai maka. Duk wani abu na alheri Allah zai baka shi. To kaji yanda ake buƙata. Amma da kana ihu Allah da wa ka banni wannan bala'i ni ba zan iya ɗauka sa ba, to in baka ɗauka ba ya za ka yi? To ai dole ka ɗauka ko? To wannan bakan magana ba a so a gaya Allah ita. Sai kawai mutuwa ta zo wa 'ya'yanka ko ta zo wa matanka ko ta zo wa iyayenka, me ake so ka yi? Ka koma gu ɗaya ka yi kuka ka shafe. Allah alhamdulillah kwanansa ya ƙare, Allah gafarta maka marhama. In tamu ta zo Allah ka samu cika da imani, dan tana nan tafi, ba wanda Allah ya ce zai bar shi, babu shi. Yawwa, to in kaga ta wani ta zo ba ɗimo cewa ake ai ta faɗuwa ana birgima ana a'a, wannan kamar kana ja da ikon Allah ne, shi kuma Allah baya son bawa mai wannan. Yana so an ya ɗora ma ƙaddara ka runguma dan ka samu ladan ƙaddaras. In sai ka yi surutu ne te ba ladan, kuma sannan ba za ta janye ba sai ta faru. To shine Annabi alaihi salatu wasalam yake lissafo abubuwan da Allah yake so ka yi. Shine ce anta maulana, Allah kai ne mujibincin al'amarinmu. To akwai maula na mutane, kamar a ce maulaya shehuwa ne, maulana shehuwa ne, to kamar shugabana wane ko malami na wane shine maula ta mutum kenan. Ta Allah kuma ita ce ta komai. An gane, akwai maula ta bawa, akwai maulan Aisha ko akwai maula na Hafsa, akwai maula na Khadija, an gane, akwai maula na Abubakar. In kana karanta hadisai duk za ka yi ta ganin maulan wane maulan wane, ma'ana shine shugaban wane.
Bawa na ne, waye maulansa? Ni ne, ni na siyo shi, cinsa da shansa, suturarsa, ya min aiki duk ni ne, sai ka zama maulansa. Akwai maula na annabi, an gane? To sannan kuma akwai maula ta annabawa. Ka ce maula annabi Muhammadu, maula ya annabi Muhammadu, shugabana wannan aka aiko shi gare ni da alƙur'ani, ya ce na yi kaza na bar kaza, manzan Allah ne. An gane? To wannan ne duk ba mu gane ba. An ce wai maula sai a ɗauke ta waccan a tafi waccan, kuma duk bakin iri ɗaya ne, bai saba ba. Sai dai kawai a gun tafsiri a rarrabe a ce to ga na Allah dan ka san da shi, ga na annabi, sannan ga na sauran sahabbai, ga na matan manzan Allah, ga na shehunnai na waliyai, sannan ga na sauran fararen hula irinmu, kowanne da irin nasa. Wannan wani abu ne daban, an gane? Mafi yawanci an fi jefa ta ma gabawa. To na malamai kuma kamar shugabanka wanda ya dora ka akan la ilaha illallahu, yake nuna ma yanda zaka bi Allah, ka bi manzan Allah, da girmama sahabbai, da bin iyayenka da makamantansu. Wanda ya dora ka akan wannan, to shi kuma ga nasa. To kaga duk wannan ba wani abu ne na kuskure ba. Shi yasa nace akwai abin da ya kamata mu ɗauka mu rinƙa yi, mu nace a kansa, mu gano shi, ba abun da kawai ba shi da wani amfani rigima a kansa ba. Yanzu wai akan wannan maula sai a ta rigima, an ce man maula, wai akan wannan kalmar fa kawai, ba wata kalma ce fa ta tashin hankali ba, kowace ga inda aka ajiye ta. Allah subhanahu wa ta'ala, manzan Allah ce fansurna, ya Ubangiji ka taimake mu, alal qaumil kafirin, akan mutanen da suke kangararru ne butulu, ka kage su, ka halice, sun ce ba su yadda da kai ba, sun ɗauko gunki sun ce shine Allahnsu. To sai Allah ce ya annabi Muhammadu, da farko dai na jibinci lamarinku, shine ma wannan kalmar ta fito, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azimi. Duk da annabi ya faɗi wannan, da yake kalmomin an tattara su ne gu ɗaya. A annabi Adam alaihi salatu wassalam shi aka biyo subhanallahi subhanallahi dare rana safiya yamma, haka yake yi a duniya. Sannan inda ba rana ba dare, aljanna kenan. Ka san cikin aljanna ba dare ba rana ba safiya ba yammaci a cikin aljanna kenan. Tana da wannan tsarin, dan ba a cewa yau kwana ɗaya aljanna ko kwana biyu, yanda ka ga yanzu haka kullum take, har abadan kuma haka take. Kai Allah ka ba mu aljanna, eh Allah ka mana rahama. Haka manzo Allah ya ce ita ba a kwana ba a tashi, kawai in kana jin bacci ka kwanta kai iya baccinka, sai kai awa 100 kana bacci, in ka farka sai kama a lokacin ka tashi. To ka ji yanda aljanna take, to ba gajiya ba komai, rahama ce wata kan wata. Allah ka samu dace. To ba kamar irin nan ba ne, nan ne aka samu bambanci iri-iri daban-daban. Shi yasa manzo Allah yake cewa dukkan mai imani yayi ƙoƙari yayi ƙoƙari yayi ƙoƙari ya samu aljanna. Aljanna Allah yawa ne da ita. In Allah ibada aljanna ibada aljanna sai ta kai ga ta nan wacce ta saura ta fi wacce aka shiga, ba masu shiga. Sai fa Allah ya kago maza da mata wallahi ake cika aljanna. Dan duk mutanen duniya masu imani da kafirai da za a tare mugu ɗaya, kowa Allah ya bashi aljanna kamar duniya, wallahi sai ta yi saura fiye da inda aka shiga aljanna Allah fa. Ka kuwa ai shi sa manzo Allah ce ai ka je ka ga aljanna Allah sai ka ce wallahi ba dan wuta, in kuma ka je ka leƙa wuta sai ka ce wallahi ba dan aljanna, kowa dan wuta ne. To wuta ma tana da yawa, eh kowace Allah ya ta a wadace. In kangararre ne kai ga ta nan, in mai biyayya ne kai ga aljanna nan. Shi yasa kullum ake so amin Allah kaddara mana dacewa. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda duk kaga ya rayu da Qur'ani ya shiga wuta shi ya kai kansa. Duk abin da Qur'ani zai gaya ma kauce wuta, Qur'ani ya gaya maka. Duk hanyar da zai baka aljanna ya gaya maka. In zunubi ne sai ya ce in ka aikata kaza laifi kaza, a can gaba sai Allah ya ce to amma in ka nemi gafara ta zan gafarta maka, in na gafarta maka kuma sai in maka rahama. Kaga ba a sake ka sasake ka tau ba, me kun a ce in kai kaza zan ma azaba, a ƙi ma gafaras. Ka san kaga wannan ma sai to matan da wuta ne kawai a ci gaba shikenan. To ai ka san wuta ne, To amma a gaba sai Allah ce zan gafarta maka in zunubinka daga nan zai taɓo sama, in zunubinka duk inda aka taka a duniya zunubinka ne, wallahi in ba shirka da katin kare Allah zai gafarta mashi. To ka ji fa, to ka ko in ka kai kanka wuta, kai ka kai kanka da kanka. Yasa manzon Allah ce wa man wajada khairan falyahmudullah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna illa nafsahu. In a diwaninka ka samu wani alkhairi to ka gode wa Allah, in ka samu sharri kakka zargi kowa sai kanka kawai, ka je ka bincika kai ka aikata kanka. Duk nasihar da Allah zai baka ya baka, kuma duk irin afuwar da Allah zai ma ya maka, duk gafarar da za a yi ma an maka. Yanzu me ya rage maka? Sallah ce fa kawai. Kuma a sallan nan manzan Allah ya ce da Allah ya bashi wannan sallah guda biyar, sai ce idan ka zo ka ɗauki buta ka tafi wajen tsarki, annabi sai koya ma in gu silba ne, haƙo ne, wato mai tauri ne, ka nisace shi, ka samu gu mai laushin da in kana fitsarin fitsarinka yana nutsewa cikin yashin. Akwai sabon da in garinsu mai kwari ne sai su ɗauki yashi sai a je a baza gun da za a yi fitsarin dan abu wancan umarnin na manzan Allah. Maimakon kana yi tar-tar ya dawo ma kafa, ya dawo ma jikin kayanka, ta ɗauro kai na gefen kafa za ka wanke, na kayan ma ba ruwanka da su. Kuma kaga in kai sallah da fitsari a jikin kayanka ba te ba, kuma kana sane dan an ce sai ka sa ruwa, kai ko baka saka ba. In ka zo kai wannan tsarki tun daga inda ka ɗauki buta da za ka rasu kai agun Allah shahidi ne. Sannan idan ka je ka wannan tsarkin ka tawo, mala'iku suna tsince sawunka da za ka tafi tsarkin, sannan in ka da suna tsincewa. Kana alwala, hadisin Muwatta Malik ce kana gama alwala ka koma tamkar lokacin babu ka ta haife ka, duk wani zunubi na ido da ka kalla ka fitar da shi, kuskuren hannu ka fitar da shi, na kafa ka fitar da shi, na baki ka fitar da shi, haka da kai na kunnen da ka je a sharce a sharce duk ka fitar da su, ka fito tsarkakakke. Sannan kana sa kafa cikin masallaci, sai Allah ya ce da mala'iku ku rubuta min shi, wannan bawan na ya yadda da ni, bai ganni ba amma ya imani da ni, bai ganni ba ina sujada a gabana. Haka sai sun gama duk masallata an gama, sai Allah ya ce mutum nawa ne, sai tsarki ya tabbata ga Allah ya kafi mu sani. Sai Allah ya ce ku shaida din na gafarta musu in dai sun tafi akan haka. To kaga me yafi wannan daraja? Babu. Sallan nan guda biyar ita ce kullum ake gowar maya akanta, kuma ita ce Allah ake ta gafara. In dai ka tafi akanta wallahi wallahi kai dan aljanna ne. Duk wanda zai ma wata magana ƙarya yake. Wayannan su manzan Allah ya nuna kuma su dora sabai akai, kuma akai suka tafi. Kuma duk littafin da ka ɗauko min muka zauna da kai akan sallah, sai kaga ita ce farkon abin da Allah zai gafarta ma akanta. Kaga ya kamata kenan mu riƙe ta, mu kula da ita, abin da annabi ya gaya mana sai rukunan wayannan abubuwan kamar inda suka gabata. Idan aka riƙe su kenan magana ta ƙare. Allah ka samu dace, Allah kai mana rahama, Allah kai mana afuwa, dukkan kusakuran mu Allah gafarta mana. Masha Allah. Bismillah. Bismillah.
Saka da alheri.
Amin.
Akwai yan uwa da suka turo da tambayoyi wa malam, suna mai fatan alheri da fatan ya wuni lafiya. Akwai tambaya ta farko, ita ma akan sallah ce malam. Tana cewa wato akan kallawo da sallan kabalu da kuma sadalu, wanne ne aka fi so a yi?
To, sadalu da ƙabadu, ƙabadu dai shine damƙa haka ko ka ɗau hannunka na hagu ka ɗora a kan ƙirjinka nan, ka ɗau hannun dama ka ɗora a kan hannun hagu, haka ne ko?
Haka yake.
Sadalu kuma ka sake shi gaba, shine ka sake shi gabarin ƙirjinka. To, da ƙabalu da sadalu wa'annan salloli ne ba wani littafi, ba wani malami a duniya da ice in kai ƙabaru ladanka 10 ne, in ne sadalu ladana 5 ne. Ba wanda ice in ne sadalu ladana 10 ne, in ne ƙabaru sallah ladana 10 ne. Ai an fahimce ni. Wato in kai ƙabaru ne sadalu, ba nasin da ice za ka kawon cewar Ladanka ya fi nawa a wannan sallah saboda kai haka ni ne haka, ko saboda ni ne haka kai kayi haka, babu shi. Ɗaya kenan. Sannan idan mai ƙabado yau mai sadalu tsoron Allah a sallah, shi kenan ya fi shi abun Allah. Idan mai sadalu ya fi mai ƙabado tsoron Allah a sallah, shi kenan ya fi shi. To amma wacce aka fi yi ko wacce manzan Allah ya fi? An fahimce ni ai. Annabi alaihi salatu wasalam, hadisai da yawa sun nuna ya fi yin ƙabado haka. An gane ai. Akwai lokacin da annabi alaihi salatu wasalam ya sadalu, da ya yi haka aka iƙama, da ya kabbara fa'ar salahuma sai isa ki hannayensa haka. An gane saki kenan. Fa'ar salahuma sai isa ke su ƙasa aka yi sallar. An fahimce ni ai. Wasu sahabbai sai suka rawaito wannan shashin shi ma. An taɓa tafiya wata unguwa kusa da Najadu, annabi zo zai sallah, shi ma isa ki hannayensa. To da aka dawo Madina, annabi bibiyar sallar da ida aka tabbatar da guda mai biyu ta tabbata biyu, mai uku ta tabbata uku sallar, mai huɗu ta tabbata huɗu. To annabi ya fi yin kabadu duk sallarsa sai ya haka. Wasu Yahudawa da suka zo bayan annabi, su kuma sai suka yi haka nan, suka kama ƙugunsu nan suka riƙe, eh ai yan iska ne, wai ai ba su canja da nasa shi tun da haka to su haka za su suka riƙe ƙugun haka. Eh, sai da aka idar aka ce to ya Rasulullahi, wa'annan fa da suka zo suka yi sallar su haka suka yi. Sai ce da su, shi sa malam mai Izziya ko mai risala sai ce kada ka yi sallah kana riƙe ƙugunka haka. To su ko mutane sai suka ɗauka yana nufin wai kada ka yi ƙabadu ne, ake ta maganganu akan wannan wajen. Khasiratihi ya ce, khasiratihi ba nan kenan ba, nan gefen ka ko? Ai ba haka ice ba, ba sadarhi ya ce ba, ƙirjinsa ice ba, gefensa ice nan, kakkai sallah kana riƙe nan ɗin haka i kawo a littafinsa. Wadan wani ya ce da ai ga mai risala nan ma ya kore kabar, na ce a'a ba haka ice ba, kai masa adalci, ka ɗauko gun ka zo min da shi zan nuna ma ba haka ya faɗa ba. An gane ai. To saboda haka duk waɗannan salloli ne, abin da ake nema a sallah tsoron Allah kawai shi ake buƙata. In ka bi ni tsoron Allah ko me ka yi a sallah to ka fi ni. In na fi ka tsoron Allah a sallah na fi ka. Dama tsoron Allah ake nema. Kaga kenan qabadu sunna ce misabi. Misali idan na zo sai na sadalu, ba nasin da ice zan sujada kabalu ko ba a saboda na saki hannuna, ko akwai? In dai da akwai, ina neman fatawa kan in dawo nan wajen aje a binciko shi. To ai haka ne, tunda ilimi faɗin da an ce al-ilmu katurab. Ko kuma a ce ai idan kai kabaru ba kai sadalu ba za ka sujada kabalu ko ba adi, babu shi ma nasin. To kaga wa'anda ko aka sai aka ce amma idan ka bar kabbara guda biyu za ka yi sujada, haka ne ko? In ka bar sami Allahu liman hamidahu so biyu za ka yi sujada. Kaga su wa'annan an san ga abin da manzon Allah ya faɗa a kansu. Wancan ko annabi ya ce in kai haka kai kaza ba, in kai haka kai kaza ba, ba faɗi wannan ba. To kaga duk ba rigima a ciki. Abin da ake buƙata a sallah tsoron Allah kawai. In ka zo gaban Allah ka dasa tsoron Allah, ka san Allah za ka bautawa. Dan an ce dama mumini yana barin duniya da abin da ke cikinta saboda mai danganawa da zai adda Allah kawai. Na taɓa faɗar wannan kisa. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam da zai koya manzan Allah tsoron Allah a sallah. Sallah yayi lokacin sanyi annabi baya jin sanyi, lokacin zafi baya jin zafi. Amma da ya miƙe a gaban sa bai sallah raka'a biyu, gumi sai da ya jika shi jagab. Suka yi ta mamaki, a'a annabi da baya gumi da sanyi ya gumi. Yana idarwa suka ya Rasulullahi gumi muka ga kayi, ce wallahi sallah ne tun daga farkonta har ƙarshe ba komai a ciki sai Allah da tsoronsa a zuciyata har na idar da sallar. Wallahi da wani zai yi kuma sai ya ga haka. Aka shiru. Sai dai Ali ce ya Rasulullah zan kwatanta, ita shi ya alwala.
Izo i kabbara. To annabi dama ya faɗi wata magana. Ali za ka ice zan yi, ice wallahi in ka yi sai na baka mayafi na ɗaya. Sai dai Ali kawai sai manta da maganan mayafin. Izo i alwala, izo i duƙufa, da ya kabbarar kan ya raka'a ɗaya gumin da izuba jikinsa har ya fi na manzon Allah zuba. Sai da ya salla raka'a bin ya sallama ice alhamdulillah. Annabi ce ya Ali ce wallahi tun daga farko har ƙarshe Allah na kawo, kawai a ƙarshen ne mayafanka uku ne, ka ce za ka ban ɗaya, to sai na tuno babban za ka ban ko ƙaramin ko to kashi shi kaɗai ya kawo don a nuna bambancinsu da manzan Allah. Kawai shi kenan ya yi ijtihadin, ya ƙoƙarin. To haka ake so in ka zo sallah kawai ka sa Allah a cikin ranka. Wasu makaɗa bayan sai di Ali suka zo yana sallah suka yi kiɗa, suka yi kiɗa, irin munafukan nan suka tsaya. Yana idawa ya Ali su wane ne ice mai akai, wallahi kiɗa suka ice, wallahi ban ji su ba, ina gaban Allah ina ruwan da makaɗi. Ka ji abin da ya faɗa ba. To haka suke yi su kawai abin da annabi ya ɗora shi ne a gaba kawai. Annabi ya nuna mun tsoron Allah a cikin sallah ya fi komai, kuma Allah ya fi karɓar wannan sallah, kuma Allah ya fi son ka da sallar taka. To ka ji dalili.
Na'am. Sai tambaya na biyu ya ce malam, mahaifiyar mu ta rasu.
Na?
Mahaifiyarsu ne ta rasu ta bar dukiya, amma kuma uban bai raba musu ba har tsawon fiye da shekara 10 haka. To wai sa iya yin addu'a don ya ba su dukiyan akarama kallahu ko kuma dai?
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ai irin wannan yanda ake yi, shi baban nasu in yana da uba shi ma, ko idan yana da uwa, ko yana da wani wa, ko yana da ƙane wanda yake jin nauyinsa, ko yana da wani babban makoci wanda suke zaman lafiya da shi, sai a samu ɗaya daga cikinsu. Shi gado dai Allah ne ya raba shi. Saboda haka tun daga abin da ya faru, akwai haƙƙinsa na shi uba ne mijinta kenan, akwai haƙƙinsa na miji. Yanda miji baya faɗuwa haka ‘ya'ya ba sa faɗuwa. Duk rintsi miji baya faɗuwa, ko duk duniya wato a ce mace ‘ya'yanta ne, wannan mijin abun ma da zai ɗauka su ba za su same shi ba. To saboda haka sai a je a same shi, wallahi kaji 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 ta bar kaza ta bar kaza, amma mu abin da za a yi dan mu ɗauke nauyi a kansa, tun da gado bala'i ne ga wanda ba nasa ba ici. Annabi ya faɗa, Allah ya faɗa, duk wanda ya ci kayan magaji to ya san wuta yake ci a cikinsa, kuma wutar ta jahannama. Allah baya sauƙi akan ka cakin gado, gaskiya ba sauƙi a wannan. To kaga sai a samu wani mai ɗan gaya maka gaskiya, yaran nan abun nan kaza ne, a raba a basu. In aka raba aka basu, abun da kake ganin ka ɗan kashe sai ya zamo a naka. In kuma kana ganin sai sun ƙara ma, ai da su da dukiyan ma duk tasu ce. Ka raba kowa ka bashi, in zai bata zai ka ce kawo ba ni kuɗin nan ban kaza a ciki, kai ma ba ni kaza, kai ma ba ni kaza, wannan halal ne kai haka. Sai ka riƙa tada wasu kuɗin. Amma wancan haƙƙin da Allah ya ɗora ma ka sauke shi. Malamai suka ce amma ba zai karɓi wannan kuɗi ba sai mutum ya ɗan ɓuya ya dawo. An gane, wato kamar a ce ya tafi wata ƴan unguwa ya ce kai ina kuɗin nan da na baka naka na kanka ina nan, to ina so a ciki ka taimaka min da kaza, amma fa haƙƙinka ne, ni kuma ina da haƙƙi a kanka na babanka, ka bani abu in na tambaye ka. Shikenan sai ya ɗauko shi, kuma dama ɗa ne mai biyayya, ya san haƙƙin. Da nasa ne ma zalla in ka ƙwace ka ci, ka ci halak. Shi ko in yi ci naka sai ya biya ƙa'idar shari'a kenan. An gane, dan da ɗa da abun da ya mallaka na uba ne, kuma ɗan bai da iko a kai. Yanzu sai ka zo ka ajiye kuɗi 500,000, sai baban ka zo ya ɗauka duk i kashe su. In ka kai ƙara gun alƙali ba abin da zai ma, alƙalin na musulunci ba abin da zai ma, sai dai ce to ya za a yi, a ɗaure ma shi ko me za a yi masa. To haka to haka za a yi ko? To uba ne ai, kai dai in na wani cikin za ka zo ka biya ka fito da shi, ko ba haka ba ne? To kuma yi ci naka, kaga magana ta ƙare.
Kenan abin da za a yi maka. Amma idan da kai za ka je ka ɗauke maka ci, in yi kama ka kai gun alƙali, sai alƙali ce kai baka san haƙƙin babanka akan ka ba, ya ajiye abu ka ɗauka, to ka je ka kaya yanzu yanzu. In kuma kana da kadara, alƙali ce a ɗaga ta a siyar a biya shi kuɗinsa, a ɗaga a siyar a biya shi. Ko uban in duk duniya kadararsa ce, ba a yarda a ɗaga a siyar dan ya ba kuɗinka ba. To kaga abin da ya kamata su yi, tunda uba ne, kasi ma hawan ƙawara kai tsaye kuma, amma su bi ta wata hanya da za a zo a bashi nasiha wanda za a yi wannan. Kuma idan ma addu'a ce, sai su yi masa addu'ar dan Allah ya ganar da shi izo i ba su din. Ba ma in ba su wata addu'a ko da yake ba su roƙa ba, amma dai tunda abu ne na islahi ko abu ne na gyara.
Haka yake wannan. Sai ma kuwa.
Akwai addu'a da ake in haƙinka ina hannun mutum ya baka, an gane, uba ne ko wani uba ne. To kamar mutum ya riƙe ma abu kayi kayi i baka yaƙi, to sai ka roƙi Allah dan ya baka wannan abu. Kaga ba laifi ba ne, kuma ma ka ɗauke ma nauyi ma in ma bai shina ba, nauyin da ike kansa ka raba shi da shi.
Sai ma kuwa.
Idan ka tashi ko idan suka tashi, abin da za su yi, mutum zai yi alwala. Idan ya yi alwala zai sallah raka'a huɗu, ko ta raka'a ɗaya zai sauke alƙur'ani, ƙur'ani zai sauke. Ai ta Aisha aka yi da manzan Allah, ice kake bacci sai sun kin sauke alƙur'ani. Ta kai ta kawo, ta ce ya bakin Allah, wallahi ya kisa kuwa. Sai ce qul huwallahu da bismillah kafa uku, ai kin sauke qur'ani. Yawa to abin da ake nufi a nan, duk raka'a ɗaya karanta bismillah kafa ɗaya, qul huwallahu ɗaya, bismillah ɗaya, qul, sai kai qul huwallahu uku da bismillah, ka sauke qur'ani kamar inda manzon Allah ya faɗa ko? Ba wancan qur'anin ai ta tafiya ba. Yawa.
To, masha Allah.
Yawa. To za a yi sallah raka'a huɗu.
Na'am.
Idan kai sallah raka'a huɗu, biyu ai sallama, biyu ai sallama, sai kai salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaya ne, 11 ne, 100 ne, da dai abin da ya sawaka. Idan ka gama sai ka ƙudurce, sai ka ce na ƙul huwallahu ƙafa uku da bismillah a raka'a ta ɗaya, ta biyu ma haka, a zauna a yi tahiya a yi sallama. In an tashi ma haka za a kuma yi, ai an gane. Yawwa. To sannan sai kai salatin annabi mata ya sara, kai istighfari ɗaya ko biyu ko 10 mata ya sara, kai hailala kafa ɗaya ko biyu ko uku mata ya sara. In ka gama wannan, to ga abin da za ka ja, an gane?
Na'am.
Sai ka ɗauki takarda farasal, sai ka rubuta ya Wahabu ya ƙaharu, ha'un ɗin sai ka yi shi dogo zanƙale ne a tsaye.
Na'am.
Sannan sai ka ɗora masa, ka yanka masa, an gane? Ya Wahabu ya ƙaharu, kaga du ha babba ne, ya Wahabu ha babba ce, ya ƙaharu ha babba ce.
Sosai haka yake. Na'am.
Su za ka miƙar da su dogwaye, sai ka sa Allah dan girman wannan sunaye, haƙina a gunwa ne, Allah ka sa ibani da ya so da yaƙi, Allah ka kwato min, an gane ai?
Na'am.
Sai ka ninke. Idan ka ninke ta, ka kafa ɗaiɗai kenan.
Yawa dai.
In ka ninke ta, sai ka saka a jihunka. In ka sa a jihunka, sai kai wurdin ya ƙaharu ya ƙaharu ya ƙaharu ya ƙaharu 12,000.
Na'am.
Ya Wahabi ya Wahabi ya 12,000, kwana 3 za ka yi kana yi.
Na'am.
To in a gida ne kaga zai sayar da wata kadara babba don ya biya ka, in za ka yi masa sai ka ɗan ɗaga masa ƙafa, in uban ne kenan.
Na'am.
Dan a ƙa'ida in kai wannan Allah ya amsa, ko kadara ce sai ya ji kamar ya mutu sai ya ba kuɗinka. To in dai ba wanda can kake bin sa bashi ba, in wani ne can kake bin sa bashi ya makalkale ka, to sai ka dukufa kai masa, in ma me zai siya isa ya baka. Amma uba ne a gida, To gaskiya shi kansa malamin abin da ya ce ka abauta masa, ka ce ai ba sai ka sai da ka ba, shi to ba ni da shi ya zan ma ka matsa can Allah ya matsa masa. Eh, to sai kai masa abuwa, an gane ai.
Allah. Na'am.
To in yi wannan Allah da za a dace.
To Allah ya samu dace.
Amma duk sadda ya gama ya fito ana yin sadaka.
Na'am.
Sadakan nan da ake yi ana samun wani abu mai kima kamar abinci ko shinkafa kwano ɗaya da makamantansu da ɗan kuɗin cefane.
Na'am.
Sai ka zo maƙocinka wanda ka fahimci ya lugugutu da yawa. To haka ne, to haka ne, ai ka sani kana fitowa ka san shi.
Gaskiya ne wannan haka yake.
Sai ka je gabata malam ga wannan da Allah a dafa yara saboda Allah, shikenan magana ta kare. Kullum sai ka bashi ma kawai, kullum sai ka bashi. Haka ake so kai, kwana uku ake.
Kwana uku.
Yauwa, kwana uku a jere, kuma da daddare ake yi. Yauwa, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Masha Allah.
Masha Allah. Sai tambaya ta gaba a ke cewa malam hasada.
Yauwa. Ya Ubangiji, wane bawanka ya riƙe haƙƙina kaza, Allah ka karɓo mun, ka ƙwato mun, ka sa shi ya bani. Ka gane ai, ko ba wannan ba, kalmar da ta zo ma ta basirar da za ka gaya Allah a baka abin shi za ka faɗa kawai. An gane? Ko ka rubuta da Hausa ko ka rubuta da Larabci, duk ɗaya ne.
Ta ƙunshi Na'am.
Yawwa.
Malam ya ce tambayar na gaba, malam hasada akwai mai kyau akwai mara kyau, malam yaya abin yake? Yaya abin yake ne?
To hasada ai ɗaya ce, ba wata mai kyau.
Na'am.
Ko? To hasada ko wata mai kyau ai babu ko? Ɗaya ce na su izo da ita ko?
Haka yake wannan.
Wa min sharrin hasidin kenan kawai, ko ba haka ba ne?
Eh, na'am. Sai ma sai
Ita hasada dai wata aba ce ta kushewa
ƙwarai kuwa.
abin da yake na alheri ka je ka kushe shi, ko ba haka ba?
To haka yake.
Kuma dama wannan an sha jin bayani akan mahasada da sauransu.
Sosai ma kuwa.
Wanda da ike wani hasada ba wannan ikewa ba Allah ikewa.
Sai ma.
Kamar kana cewa Allah ka ajiye abin da bai kamata ka ajiye shi ba abin da ka ajiye.
Wane ya isa?
Duk mai hasada a haka yake. Allah ne ike baiwa. In yi baka abu, dama kuma Bahaushe ya ce hasada ga mai rabo.
Taki ne.
To wannan hasada sai an yi ta, amma babu kyau kuma haramun ci. Annabi ya hana, Allah ma ya hana ta.
Na'am.
Kuma ma'aiki ya ce tana cinye kyakkyawan aiki ko kamar inda wuta take cinye karmami.
Na'am.
To ka kuwa a ce aikinka mai kyau wuta tana cinyewa kamar yadda za ta karmami, karmami irin yayayen nan a tara su kawai wuta ta taso da iska babba babba duk ta ƙone su. Haka annabi yake nufi. To a ce aikinka mai kyau haka za ta yi masa, ai kaga abu ya lalace. Saboda mai Allah kake kushewa.
Sai ma kuwa.
Annabawa an musu hasada, mala'iku shi ma Allah da kansa an ma hasada.
Ƙwarai kuwa.
To kafirai ai sun ma hasada ko?
Ƙwarai kuwa.
To haka suka ce, suka ce Allah ma marowaci, haka suka ce.
Na'am. Subhanallah.
To kawo ko ai yadullahi magalula haka suka ce masa, suka ce ai hannun Allah ma haka iki kankame iki, wai saboda kawai ba Yahude ne izo ba ya roki Allah, ya roki Allah, to shi Almasihu yake roƙo, yayyayyai abun yaki, sai dagun Allah kuma na gaskiya, yayyai abun yaki, sai ce Allah ma marowaci ne, an yi an ya hana. To kai mai imani dama ka san jarraba ce ko? To shi ba wannan a tare da shi, shi kawai ba a bashi ba, tunda ba a bashi ba an bar rowa.
To Allah ya shiga.
Yana ganin kamar wani mutum yake roƙa sa'ansa, shi kuma Allah in ka roƙe sai ya jarrabe ka.
Haka yake.
In ya ga dama kan ka ƙarasa abin da zaka sai ya biya ma buƙata, in ya ga dama ya ɗan jarrabe ka, shikenan kawai.
Na'am. Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amin. To tambaya na ƙarshe, akwai tambaya na ƙarshe da yake cewa malam idan ana yin sallan gawa to na baya malam me yake so, me yake karantawa? Addu'an da yake karantawa shi mai bin mamu.
Shi Imam liman abin da zai karanta, duk abin da zai karanta mamu zai karanta shi, sai dai kowa akwai abin da Allah ya hore masa. Malam mai Ishmawi ya kawo su, duk abin da kake buƙata a karanta a gun sallaga malam mai Ishmawi ya kashi, komai ya kawo, kowace addu'a ce ya kawo ta, kuma hadisai ne na manzan Allah. Saboda haka a taƙaice je ya ɗauki Ishmawi ga su nan a jere ras, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, tun daga farkon niyya Duk addu'ar da ake so ka yi mace ko namiji, yaro ko babba, ya kawo a ciki. Niyyar babba gata mace, niyyar babba namiji gashi, niyyar yarinya gata, niyyar yaro gashi, addu'ar da za ka yi babba gata, ta yaro gata, ta baiwa kuyanga gata. Kaga magana ta ƙare. Kaga dai littafi ne ƙarami amma ya tattaro duk hadisan da ake buƙata ya zuba a ciki. Yauwa.
Hadda na duka gabaki ɗaya.
Na?
Idan aka haɗa mutane.
Ɗaya in ka haddace tak, ɗaya kawai in ka haddace ta yi.
Wai har tana yana magana akan cewa idan wani kabbarorin suka tsere masa, shi ma zai ko kuma
Idan kabbara ta tsere maka, idan liman ya gama tasa sai ka tsaya a nan, kai sai kai taka.
na bin
Liman bai ɗauke ma kabbarar gawa ba, sai ka yi taka kai ma. An gane ai. Yauwa. Idan liman in guda ka za ka samu sai dama a tsaye ake, sai ka kawo ta kawai shikenan. Ka yi addu'a ka kawo, ka yi addu'a ka yi sallama shikenan. Yauwa. In kuma ya sallama kai sallama shi ma shikenan. Ka gane ai. Yauwa. In ya sallama kai sallama iya nan baka da zunubi kuma kana da lada kai sallah. Idan kuma ya sallama ba kai sallama ba ka tsaya sai da ya karasa addu'ar sauran kabarbarinka, shi ma yayi. Yauwa, haka suka ce.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri.
Eh. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. To ai wannan ba hasada ba ce. Abin da ake nufi da hasada, Allah ya baka kuɗi, wani can yi koma ina wallahi ɗan yankan kai ne kan mutane ike siyarwa. Haka ake ai ko ba haka ake ba? Saboda bai san waya ka samu kuɗin ba, sai i koma ita kushe abin har ya rinka ɓata ma hanyar samun naka. Shi bai san yaya aka yi ka samu wannan kuɗin ba, shi kuma Allah shi yake azurtawa. Ko a ce ai dan mafiya ne wannan, in ka tambaye shi meye mafiyan, shi da ibaɗa ma bai santa ba, hakikanin ta ba zai gaya ma ga yanda ake yin ta ba. An gane ai. Kuma dangane da yabo, kamar a ce Allah subhanahu wata'ala ibaka alqur'ani ko ibaka hadisai na ma'aiki ko ibaka wani ilimi daban, dama a nan ma hasada take. Dan annabi alaihi salatu wasalam ya ce abin da ike kai malamai wuta hasada ce, abin da ike kai malamai wuta hasada ce. To kaji wannan hadisi ne wannan Turmuzi ya rawaito shi. Abin da ike kai malamai wuta menene? Annabi ya ce hasada ce take kai su wuta. To su kuma dama ta gunsa abin ya fito. Idan wani ya fito ya magana kamar yadda ake yanzu, sai ka fito ka yi magana sai wani izo sai ya rusa ta da hasada. Kuma idan aka ce karatu za a yi, duk malamin da ya magana a duniya zan iya warware maganarsa da hadisi ko da ƙur'ani, ni ma a rusa ta. In dogara da wasu hadisan ɗaɗɗauko sun ce ya ce kaza, ai annabi ana ya ce kaza, ko da hadisin wancan na san ya shafe shi amma yana nan ba mansuki ba ne, kawai sai in shafe shi da wannan. Sai in ɗauko wancan aya ta ƙur'ani in zo in tankwasa ta in soka ta a nan sai in baje ta kawai shikenan. Haka ake yi ai. To kuma duk wannan babu kyau a cikin addinin musulunci, saboda shi ilimi faɗi ne da shi, kowa da irin fahimtar da Allah ya bashi a cikinsa. An gane ai. To saboda haka akwai abu na yabo kamar inda malam ya faɗo wasu hadisai yanzu, mutumin da Allah ya bashi ilimi da mutumin da Allah ko ya bashi dukiya, to kaga a nan babu hasada yabo a ciki, kowanne suka ne a cikinta. In an tashi kalmar sukansa za a yi. In wancan yana da karatu sosai, kai ka san malami sai ka ce ɗan kaza ne, shikenan, wai ka baje wannan magana tasa da waccan aƙidar da ka jefa masa shikenan. Ita kuma aƙida ba ta taɓa karatu, an gane ai. Sai dai kai ka shigo da wani abu daban, kai amfani da damar ka, ko dai dan abu guda uku, ko dan a soka, kaga ɗaya kenan, ko kuma dan ka bai wani kunya, kaga biyu kenan, ko kuma dan a ce kafi kowa karatu, kaga uku kenan. Ba dama ɗayan uku ne. Kuma duk wannan suna faruwa ne a cikin me? A cikin hasada. In kuma ta faru to lalacewa ta faru. Allah ka tsare mu. Yauwa.
Shikenan ko?
Alhamdulillah, akwai wanda suka kawo sadakoki da yawa ga su nan suna buƙatar addu'a gurin malam kenan. Shine.
Sai afuwa ko?
Akwai abubuwa guda uku da na ji ka taɓa bayani akan mutum kafin ya sallah sai ya tsarkake su guda uku.
Eh.
Sai mutum ya sa niyyar.
Sai ya san su na ce.
Sai ya san su.
To ai an daɗe da wannan maganas akan sallah ne, kuma abin da ya kamata a yi disar da aka zo a ɗauki guda ɗaya sai a yi bayani har a gama su gaba ɗaya. Dama na taɓa faɗar wannan, mantawa nake, amma daga yanzu a tuna min. Wai tambayan nan ta sallah wacce na ce shida a sallah, shida kafin sallah, ko ba ita bace? Yauwa, 12 kenan. To in Allah da in muka zo za a fara a ta farkon shine al'ilmu. Ilimi da na ce baya yiwa sai ka san abu guda uku. Ba littattafai ɗuma-ɗuma za ka ɗauka ka tafi makaranta ba, ba haka ake ba. A'a, akwai abu uku, wannan abu ukun nan su ne wajibi ka fara sanin su. In ka ɗauke su duk sai ka je gama karatun baka san wa'annan guda ukun ba, kaga ilimi bai amfani ba kenan. Sai ya zama ilimin musu, a zan je in karatun dan in musu kawai in samu hujja, ka kuma abu ya lalace. Ana so kai karatu kai aiki da shi. Don Allah da Allah ya ba mu aran rayuwar, in aka dato sai a fara bayani akan na ilimin, a ji abun guda uku da makamantansu. Allah ka samu dace. Malam ya ce?
Kamar yadda muke kasance yanzu duk gurin bawalin mu kusan tsandauri.
Gaskiya ne.
Idan ya taɓa mai bawalin ya taɓa mutum ya sa ruwa ya
Eh, to dama manzo Allah ce mafi yawancin azaba kabari wallahi yawan tsalluwar fitsari a jikin kafan mutum ne da kayansa. An gane ai. Shi sa mutum aka so ya kiyaye, in yi je zai yi bauli ya samu guwan da ike ba mai tsatso ba mai kwari ba. In kuma ya zama sai wannan, to sai ikiya i tattare, i ja wandansa sama sosai, i tattare rigarsa. Idan ya yi yadda ya faffallatsan masa sai ya shamu ruwa i shafe jikin kafarsa nan, i shafe nan. Kuma dama ai shi tsallin abu jiki yana bayarwa, zuciya tana karɓa. Da ya tsallo zaka ji tsal, kai zaka ji dama a jikinka. To kana tayi sai kai inda baka gani ba ka bayanci a jikin rigar nan ma ya samu, sai ka yayyafa kakka ji kiwa, duk ka yayyafe wajen, shikenan ka huta. Yawwa.
Ya addu'a.
To mi salat. Ayi ne bas haka salati 10 ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka rasu Allah ka yi musu rahama, wanda muke tare da su Allah ka raba mu da su lafiya, bukatunmu na alkhairi da nasu Allah ka biya, mu da su Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshenmu, Allah ka sa ƙarshenmu kyakkyawa ne, Allah ka rufe asirinmu duniya da lahira. Duk wanda izo nan go Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya bukatunku, Allah ya faranta muku dukkan abinki, Allah ya tsare muku duk abin da idame ku, Allah ya muku maganinsa. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Makaranta Fatiha da almunashara. Cutuka da ake fama Allah ka ba da lafiya, waɗanda suka rasu Allah ka musu rahama, ita kuma annobar da ta faru Allah ka maganinta, Allah ka sauƙi dan annoba ake, annoba ake kware da gaske. Kuma dama idan aka fara yi abin da manzan Allah ya ce a yi, tunda annoba shahada ce ga al'umman manzan Allah, amma idan ta zo annabi ya ce a dage da istighfari dare da rana, safiya da yamma, sai Allah ya dunkule ta te wani wajen. Amma in ba haka ba takan daɗe cikin al'umma, da wancan yayi wannan yayi, wani ya mutu wani ya tashi, wancan yayi wannan yayi, wani ya mutu wani, haka dama ake yi. To Allah kai mana afuwa, Allah gafarta mana. Mata masu ciki sun ce ayi addu'a, to Allah ka sauke su lafiya, Allah ka sauke su lafiya. Wanda ba su da shi Allah ka ba su, in ka ba su Allah ka sauke su lafiya.
Amin.
Yan kasuwa Allah ka sa mata albarka, ma sana Allah ka sa albarka, mara sana Allah ka bashi, mai jari Allah ka riƙe masa, wanda bai da jari Allah ka bashi, in ka bashi ka masa albarka, mai aiki Allah ka sa ma albarka, mara aiki Allah ka bashi, in ka bashi Allah ka sa albarka.
Amin.
Jarraba ta to Allah ka ba da nasara, Allah ka ba da nasara, Allah ka ba da nasara, Allah ka sa mun dace. Mu karanta Fatiha da Alam Nashara. Bismillah.
Amin.
Amin.
Bukatun suna da yawa, Allah ka sani duka, Allah ka biya. Wannan aka faɗa da wannan ba a faɗa ba, wannan aka sani da wannan ma ba a sani ba, Allah ka sani, Allah ka biya bukatu. Allah ka sa mun dace, Allah ka yi mana rahama, Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana afuwa, Allah ka sada mu da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Mu karanta salati 10 ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Taqabbal minna innaka anta sami'u du'ai wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Bi hurmati sirril Fatiha.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.